Ramma, oh na ramma, na ramma.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji, lafiya?
Ya gaya miki wani abu ne?
Waye?
Wallahi mafarki ne.
Oh my God. Amma gaskiya Alhaji ya kamata in zaka kwanta ka dinga addu'a.
Wai na sani Idi ya gaya miki wani abu ne?
Idi kuma. Dama ka aiko shi da magana ya zo ya same ni ya gaya min. Gaskiya ya kamata idan zaka kwanta ka dinga addu'a.
Na ramma, ah, ah, na ramma, oh, oh, na ramma, ah, ah.
To ni ƙawata bara in wuce tunda na rako ki nan.
Wai gidan ki ne?
Wallahi kin san yanzu mun fara takun saƙa da yayana.
To, ku da rayuwar gidanku yake burge ni na miyar ina irin kuna rayuwar kamar masu soyayya kuma yanzu ki zo ki ce min haka?
Da kika san wannan. Amma yanzu abin ai duk ya canza.
To, shi ma yayan ki kenan ya juye.
Ya zan yi da shi?
Yayi, ban baki labari ba ƙawata.
Ina jin ki.
Ranar da muka je garin nan ƙawata, 'yan fashi suka fito mana.
Ina ji. ‘Yan fashi!
Wallahi suka fito mana. Da yanzu labaran kwana na yana gaba ma da ba a magana ma.
Wai, Allah ya kiyaye. Allah ya sa dai, Allah ya sa kun auna arziki. Ba dai abin da suka miki ko?
Ba abin da ya same ni dai kawai dai jikunkunan mu ne suka warwarce.
To Allah ya kiyaye gaba. To bara in wuce gida.
To, sai mun yi waya.
Bye.
Oh, na ramma, na ramma, oh, na ramma.
To, Sarayya ga ruwa ki sha, abincin ne dai ban samu na gama ba.
To ai ni bari da ko ruwan leda bana sha barantana kuma na randa. Wai ke har yanzu Barira baki daina cin shinkafa da mai da yaji ba?
To, Sarayya, daman har yau halin nan naki yana nan na ƙin talaka?
To na yi da barantana kuma yanzu da dalili? Dai kawai na gaba yayi gaba na baya sai biyar sawu. Ni ma da na biye ta taku da yanzu ina nan a tawagar shinkafa da mai da yaji ko na kati ma sai ya gagare ni. To bari ki ji in gaya miki da ni ce ke wallahi billahi da tuni na kashe auren nan na yi waje. Ni baki ga yadda nake fantamawa ba? Ni da ni ce ke da tuni na kashe auren nan na yi gaba wallahi. Ke baki ga yadda muke fantamawa ke ni da na ɗauki shawarar ku da yanzu tuni ina nan ina cin shinkafa da mai da yaji. Na sakati ma ya ishe ni in za ki kashe auren nan ki kashe ki fita a dama da ke in ba ki kashe ba ki zauna nan ki karata.
Haba Sarayya, ai duk talauci na da kike gani wanda nake cikin gidan mijina. Mijina ya fi wasu so dubu da kike ganin mu a cikin talaucin.
To bari ki ji in gaya miki in dai mazan nan ne wallahi gwara ki fita tun da ƙuruciyanki ki biɗi wani daidai ke wallahi ki aura kina nan talauci zai zo ya kashe ki.
Ba na fatan haka dai in Allah ya yarda, amma ke kanki gaskiya ki rage wannan burin naki na son mai kuɗi.
Ai yanzu ƙaryar buri ta ƙare tun daga na kama dami a hannu.
Salamu alaikum.
Aminu alaikas salam. Sannu da zuwa mai
Amma ke baiwa Allah ki tsoron Allah. In dai sana'arki kashe aure, wallahi ba ki gana ba, ba ki ba Allah ba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce mutum sana'arsa kashe aure? Ki bar mu mana mu zauna lafiya da matanmu da matata. Amma kin zo kina ta mata huɗu ba. Kina ja kina fasarawa. To kina ji? In dai haka ne halinki, ki tashi ki fita ki bar min gidana. Kar na ƙara ganin ki a gidana.
Barira, a gabanki mijinki yake zagi na? To wai ma a ina gidan yake da za a yi min gori?
Ki yi haƙuri. Mai gida, wannan da kake ganin ta gidan mijinta wanda take ciki yayi goman wannan gidan da muke ciki.
To gidanta ne ko ya kai girman Amerika, ai ni bai shafe ni ba. Inda Allah abin da Allah ya bani, shi zan gode masa. Kuma shi arziki da gani ana Allah ne. In ya so ya baka, yanzu sai ya baka.
To bari ki ji, ni bara in tashi na ƙara ta gaba kamun ku raka ni da duka tun nan laluran ta zan da haka.
Ki haƙuri dan Allah Surayya.
Gaskiya ce dai ba a so. A haƙuri ke kike da shi, ke da Allah ya haɗa zama da shi. Ai ni na wuce haƙuri. Kin ga gashi ki rage wani arziki daga talaucin da ya goga miki. Ki ɗan ƙara.
To, duk wannan kuɗin?
Kai? Wannan an yi ta baiwa. Buga? Aba.
Haba mai gida. Kai yanzu ta ɗauko kuɗin a idonka kana ji kana gani ta ce na rage wani talaucin da nake ciki shine zaka ƙwace kuɗin kai da kace ta tashi ta bar maka gidanka?
To ai da man na gaya miki shi arziki na Allah ne. In ya so yanzu ma sai baka. Yanzu ba gashi ya bani ba. Dan Allah hajiya ki haƙuri. Duk abin da na gaya miki sabatar baki ce. Idan ma kwana zaki akwai sai ɗaki sai ki kwance kin Allah yarda. Har gidan sauro ma sai mu sa miki.
Malam, ni me ya haɗa ni bacci a gidanku ni da nake da aure? Kuɗi kenan. Masu gidan rana, masu mai da ƙarami ya zan babba, masu mai da babba ya dawo ƙarami.
Allah ya albarka, Allah ya ƙara buɗi. Sai an jima, sai na dawo.
Allah ya sauke.
Cap, lalle kuwa Balira ni kin ga.
Ga naramma, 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 naramma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ajirni fi musibati.
Me kuma ya faru?
Bawan Allah, wai kai dan girman Allah baka san darajar aure ba?
Ni da gidan ɗan uwana?
To yanzu fi sabilillahi ƙato da kai wani rangangan. Ka shigo har cikin falon matan aure, na fito daga uwar ɗaki yanzu inda na fito ba kaya a jikina fa.
Dan kawai na zo in ci arziki. Hey ne fa kawai.
Allah ya kyauta, yanzu ba shi ba kana ji? Ga mutum biredin, dama ina neman ka akwai wata muhimmiyar magana da nake so mai da kai.
Askari baki farin banza ba.
Duk ka aje wannan ba shi ba ne matsala, idan har ka gaya min abin da zan tambaye ka yanzu. Na yi maka alƙawari duk wani abu da ka tambaya a duniyan nan ni kuma zan yi maka shi.
Ranke daɗe, bayan shayin har akwai wani abu da zaki ƙara mu? Ba abin da nake buƙata sai kaza. In dai za a samu kaza ya zaki sha hira. Wannan na bin wannan, wannan na bin wannan.
Ka cire maganar kaza a bar banza ce ba kaza ba ko sa ka tambaya zan baka. Abin da nake so da kai shine dan Allah ka taimaka ka gaya min wace iriyan magana ce mai gidana baya so ka faɗa a gaban idona. Wace iriyan magana ce kake so ka faɗa yana daddanne ka.
To gaskiya wannan magana tana da matsala. Da jinta a gurin ki gwara rashin jinta ya fiye miki alkhairi. Domin ina mai tabbatar miki idan kika ji ta ɗayan biyu za ta iya faruwa. Walau ki rashin lafiya ko ki kamu da ciwon hawan jini ko kuma ki kamu da ciwon ɓarin jiki ko kuma ki haɗi zuciya ƙurin ƙus ki mutu, ba ni ba ba ke ba duniya.
To wallahi yanayin da nake ciki da yanzu ba shi da maraba da wa'annan abin da ka lissafa ko bacci bana iya yi. Abin da nake so da kai shine dan Allah ka taimaka ka gaya min.
To kin ji ana buga ƙofa, ina zuwa. Kin san wannan aiki na ne. Bari in buɗe ƙofa in ga waye sai in zo in gaya miki.
Mu je na raka ka mu dawo.
Naramma, naramma, oh naramma.
Nan gangare za.
Ok, ba matsala, bismillah.
Yawwa, eh nan ashe dama ka san gurin.
Masha Allah. A ai nan ina kawo Alhaji Isa nan ai yana cin abinci sosai.
Yawwa.
Masha Allah, alhamdulillah. Nawa zan ɗauka, Alhaji?
Karka damu, ai bana karɓar canji.
Ah, wai kana nufin na riƙe duka?
Karka damu.
Allah ya saka da alkhairi. Alhaji, da ana samun irin ku a ƙasar nan, ai da an zauna lafiya. Alhamdulillah. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara arziki.
Ya Allah, Allah ya.
Ayya, to sai dai canji ne kuma fa. Kake to shi kenan ba damuwa.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga wallahi tun safe na fita. Amma wallahi tallahi na duba ba kuɗi na. Na yi ciniki sosai sun kwashe. Wani bawan Allah na ɗauka ya bani ₦1000. Kuɗin sun ya kwashe mun.
Ayya, Allah ya mayar, Allah ya mayar maka da alkhairi ga kuɗinka.
Allah ya mayar maka. Haka rayuwa take.
Ayi haƙuri.
Kai haƙuri, Allah ya mai da alkhairi. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Wallahi ba kuɗin.
Kai haƙuri, Kai haƙuri, Allah ya mayar maka da
ba kuɗin. Wayo, wayo Allah. Kuɗi na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullahi sallallahu. Baba. Ya zan yi da hajiya? Ya zan yi da hajiya ne? Hajiya ya zan yi da ita? Ta ce min yau in ban kawo kuɗin nan ba za ta ƙwace mashin ɗin. Wallahi za ta ƙwace mashin ɗin nan. Shikenan ya zai kashi ke ji.
Naramma, naramma.
Allah ka raba mu da halin ɗan adam. Allah ka raba mu da halin ɗan adam. Allah ka raba mu da halin duniya.
Wow! Wannan ana matsalan kuɗi, ana cewa za a canza kuɗi a kai banki, kuma shi kin ga ya fito yana ta lissafi, ni da ma zai ba ni.
Yi wallahi gashi an ce kuɗaɗen nan canza su za a yi, amma kin ga shi yawo yake da kuɗaɗe a hannu yana lissafi.
‘Yan mata, me kuke cewa?
A'a, cewa muka yi da zaka ba mu wannan kuɗin ba za mu ƙi amsa ba.
Wannan kuɗin? To saya, me matsalar ku da kuɗi?
Ai mu muke da matsala da kuɗi. Yanzu yanda rayuwa ta yi tsada, abubuwa suka yi tsada yanzu mu ai matsaloli da yawa.
Nawa ma kuke so a kuɗin nan?
5,000 ma ta isa.
5,000. Kacal ita ta tare muku gaba? Ta. Ke babban unguwar.
Yakan haɗa mu hajji. Wannan mun yi wasu uzurrukan da su.
Mun gode.
Mun gode. Wannan ai sai mu yi.
Naramma, naramma.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Barkan ku da zuwa.
Sannunka.
Yawwa.
An yana lafiya yau ka ga wancan abin da muke so.
Okay.
Ga wani can ma duka a bada.
Sai wancan ma. Yawwa. To, sa mana su a leda. Ya za ka yi?
To gashi.
Yawwa. Gashi riƙe mana.
8,000 kuɗin ku.
Bari a baka.
Me ya faru?
To kin ga ban ga kuɗi na a ciki ba.
Kai kamar yaya?
To har wanda ya ba mu ma kin ga ban gan shi ba.
Yanzun nan fa muka sa kuɗin.
To gashi dai ni yanzu ban gani ba.
A'a, duba dai.
To kin ga gaba ɗaya fa na duba.
A'a, me kuke nufi ne?
Kamar ya kai ina ta ji da kuɗaɗe na, ka san nawa ne a cikin jaka?
A ban sani ba.
To ka bar ni man, ina duba kai kana damuna da wani tambaya.
Duba.
Inna lillahi. Kar fa wannan mutumin ya yaudare ni. Na shiga uku. Yanzu to ni yanzu ya za?
Ke To ni dai kun ga ku bani kayana, idan kun nemo kuɗin kun zo na baku.
To ya za mu yi? Ba shi kayan sa mu tafi kawai mu je mu duba a hanya.
Shine. Allah ya kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ka ji 'yan renin hankali, 'yan damfara, ko kuma ɗan damfara suka haɗe shi ya damfare su. To ni za su zo su damfara.
Hayya, ku baki dan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya karo don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka. Maza ku je ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya! Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
To ka lafiya. Ta kawo ka lafiya.
Ta kare ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Ta kawo ka lafiya. Ya ƙara ma lafiya.
Allah ya taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alkawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na wane mabulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Wannan tarkon ne kuma zai kama ta.
To wai shi me yake nema a wajenki?
Kar ki kuma kawo zargin wani abu a cikin zuciyarki.
Daga kamfanin Raj Musical Studio.
Goge miki da haddar da ke kanki.
Wani irin hadda kuma? Banda karatun da yarinya take da shi na Alkur'ani?
No!
Wannan shakwaba ta ki ta take ƙara burge ni da ke.
Kai! Wannan annoba ne wallahi, sai na yi maganin ka.
Dole Alhaji Liti sai ya girbi abin da ya shuka.
Ashe soko ne.
Burina.
Ka ji tsoron abin da ya sama ƙarfe a jikinka.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Saboda ka ce su ma ne a kanta. To ba su ma ne a kanta ba, mutuwa ne a kanta.
Ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Burina.
Zan faɗa miki gaskiya yanzu. Ko kuma dai ki raina man hankali ba?
Burina sabon shiri mai dogon zango.
Yanzu wasan zai fara.
Allah ko?
Ni kisa nake yi.
A shirye nake domin in kare hakkin burina.
Ina ke ina 'yan daba.
Haka shirin yake.
Yari ne ta rayu, shin ina aka tashi ina aka kwana? Burina sabon shiri mai dogon zango.
Mai san ki ne kuma mai ƙaunar ki ne.
A garin mahaukata?
Sosai kuwa. Dole sai mun yi taka tsantsan.
Ba buƙatar haka.
Haka lissafin yake.
Ramlat dan Allah dakata.
Kyan aiki, kyan labari, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Duk a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Burina.
Ina Mufidan take?
Kaina ba zai ɗauka ba.
Relax. Kai menene burinka akan yarinya? Na ga na aure ta. Ta yaya?
Unguwan nan mai suna.
Shiryawa Raji Abdullahi.
Sai kuma ke dole sai sun zama ɗaya a gurinki?
Ta ya zan iya gane na ƙwarai da na boge?
Ina son ta. I love you.
Abin lissafi ne, akasin lissafi shine ƙwacewar lissafi. Ta yanda lissafi kaɗai zai baki damar gane ya lissafin yake.
Kamar ya kenan?
Burina.
Gobe a gidanku kamar daidai wannan lokacin.
Bada umarni Aminu Arrahu 747. Wannan sabon shiri mai suna Burina zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Burina a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai ku ci gaba da yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama.